Matanmu suna sallah, suna azumi lokacin da suke jinin al'ada. Malam, me yasa? Saboda Qur'ani bai hana ba. Idan har kuskurewa muka, to matanmu su kuskure su yi sallah yafi su kuskure su ƙi yin sallah. Ko kuskure ne a ce kayi, ai yafi a ce ka kuskure baka yi ba. Ka gane ai. Sai aka ce kuma idan azumin ya wuce za su rama azumi amma ban da sallah. Aka samu wani gagarin malami, mashaƙin malami, aka ce mashi aka rama kalla, ko me wata baiwa Allah na tambaya, ko menene dalilin da yasa aka ce mata za su rama azumi wasu al'ada amma ban da sallah, ko me hikima? Yace to ta je ta tashi Annabi Muhammadu ta tambaye shi, ni ba ruwana. Wallahi babban malami ne. To mai tambaye ta je ta tari, ku je ku tari Annabi Muhammadu da kabarin su ku tambaye shi me hikima, ni ba ruwana. Kawai shikenan. Akara makalla ba da amsa. Kawai ba ansa ne. Kawai there is no answer, kawai shikenan. Baka da kawai shine mafitan kawai. Amma batun ka a ce a je a tare Annabi Muhammad a tambaye shi me hikimar da yasa aka ce za a rama azumi banda sallah, ai ba ita bace amsa ai. Ita tambaya take, me dalili, me hikima, me yasa aka ce za a iya rama azumi amma banda sallah? Ai akwai alamar tambaya. Shi ba azumin nan so ɗaya yake zuwa, ita kuma sallan nan kusan guda nawa a rana guda biyar fa ake bari. Malam, ka zauna da mace ba ta azumi, ba ta sallah, ba ta karatun alkur'ani. Dan Allah wace ce ita? Azumi ya kama kin yi kwana 7 ba ki azumi, kwana 7 ba ki sallah, kwana 7 ba ki karatun alkur'ani, dukkanin wani aiki na ibada da aka kallafa musulmi kwana 7 ba ki yi. Har wuce 7, har kwana 10, har 15. La ilaha illallah. To wai ku me fahimtar ku Qur'ani? Ita ce fahimtar mu, Qur'ani bai hana ba, bai hana ba, bai hana ba. Ina ne aka hana wajen Qur'ani? To me ka zarge mu? Mu dama ka san suwaye ai. Kai daga jan an ce masallacin malai, ka san masallaci ne masu Qur'ani. To dan ka ji karatu an ce mata.